أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi masu bibiyar mu a wannan tasha tamu Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan lokaci. Sabon bidiyon mu da za mu gabatar gare ku a yau yana da taken ɗaukar waya haramun ne a gare ka. Ɗaukar waya haramun ne a gare ka. Jama'a, dalili kawai shine sashin mutane, ban ce duka ba, mun ɗauki waya hanyar kare kai, hanyar kwarara ƙarya, sakamakon kallon abokan maganan mu baya isa gare mu, ma'ana ba sa kallon mu. Mun mance da Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda la takhfa alaihi khafiya, wata rai ba ta iya buya gare shi, huwa ma'akum aina ma kuntum. Saboda haka jama'a, mu yi taka tsantsan. Mun mai da waya harka ko hanya ta tura fina-finai munana, ƙazantattu, hotuna munana masu bayyanar da tsaraici, masu nuna alfasha ƙuru-ƙuru, wal iyazu billah. To mu sani lallai wannan mummunan aiki ne wurin Allah wanda zai haifar mana da kwashe albarka Allah. Allah zai tsine mana in ba tuba muka yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cikin Suratul Zariyat: Bismillahir rahmanir rahim, qutilal kharrasun. Makaryata an kwashe musu albarka. Mai kwashe albarkan nan shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ita ƙarya alama ce ta cewa mutum munafiki ne. A hadisin Sayyidina Rasulullah, ayatul munafiq sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. Alamar munafiki uku ce: idan zai magana, kafin ya gama sai ya kwararo ƙarya kafin ya guntsa bakinsa. In yi alkawari, sabawa yake. In aka bashi amana, aka amince masa, sai ya san ransa, wal yazu billah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ƙarya. Jama'a, ƙarya ƙofa ce daga ƙofofin wuta. Mai ƙarya kau, ƙaryan nan sai ta dangane da shi wannan ƙofar, sai dai fa in ya tuba. Manzo Allah na cewa: iyyakum wal kadhiba fa innahu babu min abwabin nar. Allah madaukakin sarki na cewa masu son alfasha, mugun aiki ya dinga watsuwa a cikin al'ummar musulmi masu imani, kamar hotunan batsa, kamar bidiyoyi na alfasha, na zinace-zinace da sauran abubuwa masu bayyanar da tsaraici wanda Allah ya haramta a bayyanar, ya haramta a kalla. Masu son wannan ya watsu a cikin al'ummar masu imani, Allah ya ce: lahum azabun alimun fi duniya wal akhirah. Suna da azaba matsananciya a cikin duniyar su da lahirarsu. Don haka tura hotuna wanda suke haramtattu na batsa, na bayyanar da jiki da tsaraici, mu sani jama'a, lallai lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai bar mai yin wannan mummunan aiki ba. Aiki ne wanda zai haifar da mutum azaba matsananciya a duniyarsa. Farko dai zai sha ɗan karan talauci, zai sha wahalar rayuwa, sannan ciwo mai naci a jika. Shine ma'anar lahum azabun alimun fi duniya. Sannan ga kuncin rayuwa, bima rahubat, tare da alawus ɗinta mutum zai ji duniya ta yi masa kunci, wal yazu billah. Sannan a rayuwarsa ta lahira ya haɗu da azabar da tafi ƙarfinsa, baya a iya ma wannan azaba tafi ƙarfinsa, bayan da zai da ita, kuma dole sai an haɗu, wal iyazu billah. Sannan annoba da azaba da kamashin abin da ya tuttura a hanyoyin sadarwa, Facebook ne, Instagram ne, WhatsApp ne, Facebook ne, TikTok ne, izuwa ƙarshen hanyoyin sadarwa, yana kabari annobar wannan aikin nasa na zuwa gare shi saboda abin shari da ya bari, wal iyazu billah. Allah kare mu, Allah ya tsare imanin mu, Allah ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya gyara mu, ya gyara al'ummar musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Kar manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Ya jama'a masu bibiya, mu yi ni lafiya.